Yanzu ka kalli mutumin nan da ya je samu matan nan a Kano a gida, ya samu mai gida rana ɗaya. Malam, kai shekaru kana gina gida da matarka da 'ya'yanka, wani kawai ya zo mai da kai zero rana ɗaya. Abin bakin ciki, shi wannan yaron fa da aka kama shi fa, da aka zo, ko kun san cewa yayi akwai bokan da shi yasa shi je wannan aikin? Boka ba wani ne banda wa'annan, ai ya kashe wasu mata guda biyu a cikin familin su, ƴan uwansu. Idan ka haɗa da matar da ya kashe da ƴaƴanta shida da wa'ancan matan, mutum tara ya kashe. Amma wani boka ne ya sa shi cewa in yana so ya cimma kaza, in ba ya kashe ƴan uwan shi ba, to wannan abin da yake so ya achieving a rayuwar shi ba zai ba. Shi yasa kwanaki da na ce haɗarin malamin bid'a a gari ya fi ɗan bindiga, wasu suka yi wuta. To irin waɗannan da sunan malamai waɗanda za a je gurinsu, hatta fa 'yan bindigan a daji fa su suke ba su sa'a ba. Su suke ba su sa'a ba. To yanzu gashi da sunan malanta wani ya je ya ba yaron nan sa'a, ya ce in yana so ya samu kaza sai ya kashe ƴan uwan shi. Yanzu ya zo ya kashe mutum tara. Amma haka ana nan ana jeren giya, a je a dawo, wai har yanzu wai zargin shi ake, saboda kawai shegantakar da ake a ƙasar nan, wai zargi ake. Kuma a dokar ƙasar haka yake, wai zargi ake. Wasu kawai mutane sun zo sun sa ido, sun fi Allah sanin halittar da ya yi. Allah fa shi ya ce mana: "Ala ya alamu man khalaqa." Wanda ya halitta ya fi kowa sanin abin da ya halitta. Sannan wa huwa latiful khabir, shi ya fi kowa tausayi, ya san abu ciki da baya. To sai ya ce in wani ya kashe wani, a kashe shi don society ya zauna lafiya. Sai wasu suka zo suka nuna sun fi Allah sanin abin da ya kamata, wai in mutum ya kashe wani, wai bai kamata a kashe shi ba yanzu, tun da shi ya kashe wancan, in aka kashe wannan wai an yi bi babu yanzu, ai ba wannan bawa ba wancan, haka suke faɗa. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Sannan annida'u fi ya ulil albab, kiran da Allah ya ce ya kuma abuta hankali. Fa khassa ashabul uqulir rajiha bin nida'i, Allah sai ya keɓance ma abuta hankali da kira. La'anna fahmul hikmatil amiqa, domin fahimtar hikima mai zurfi na kisasi yana buƙata zuwa ga bincike da tadabburi akan ƙarshen mai zai biyo ba. Da haka duk mutumin da ya ƙarshe ya yi bincike zuwa ga ƙarshen kisasi, bincike na sanin ya kamata, to zai ga cewa fihi izhaqa nafsin, wa man nazara bi aqlin wa tadabburin ra'a fihi hifdhan nususin kasira. In mutum ya tsaya ya bincike da shirme, to irin wannan tunanin na Turawa sai ya shigo. Mutanen da yanzu ko jiya na ga wani da rayuwar ta isa ya rasa abin da zai kuɗi, ya je biya millions dollars aka mai da shi kare. Wallahi tallahi, ai yanzu suna haka ƙasashen Turai. Saboda haka ba duk kare ba ne in kaga ana jan shi da safe ana gudu yake kare. Wallahi wani mutum ne je sa aka mai da shi kare, shi kuma shi rayuwar da yake sha'awa kenan. To wayannan irin azaman mutanen wai su ne suka zo da sanin abin da ya dace wanda ya fi na Allah. Sannan wanda suke zuwa su ƙaƙaba muku tsarin ku su ce dole sai kun bi a ƙasashen ku saboda sun rena muku wayo, su ne kuma za su zo suna ta magana akan waɗannan abubuwan. Sannan at-ta'biru, maganar da Allah ya ce ya ulil albab, bai ce ya ulil uqul ba. Al-lubbu huwa khalisu shay'i wa lubabuhu, akan faɗe shi akan hankalin da yake tsantsa wanda bai da kowace irin matsala. A cikin zaɓen da Allah ya ce ya ulil albab, isharatun ila anna hikmatal qisas yudrikuha ashabu uqul salima. Duk wanda kaga ya fahimci cewa hukuncin da Allah ya ce ai shine daidai, to hankalinsa lafiya yake. Amma da zaran kaga mutum Allah ya hukunci ya fara tuhumar Allah da sanin rashin sanin ya kamata, to na rantse maka da Allah, ko ya fi kowa babban riga da malin malin da katon gida da mota, na rantse da Allah hankalin yana da matsala. An fahimta yi? Shi yasa Allah bai amfani da ya ulil uqul ba, sai ce ya ulil albab, saboda allubbu shine tsantsan hankalin da babu wani abu da ya shige shi na matsala. Amma Wanda duk shi yasa ga Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala. Kalmar Ubangiji ta cika wajen duk labarin da Allah ya bayar gaskiya ne, duk kuma hukuncin da Allah ya adalci ne. Shi yasa ko kwanan nan a Jos da na yi magana na ce dalilai guda bakwai da yasa Allah ya saukar da Qur'ani saboda shi. Abu na farko shine dole mu yadda duk labarin da Allah ya ba mu a Qur'ani gaskiya ne. Sannan mu yadda duk hukuncin da Allah ya zartar adalci ne. Kaga mutum da sunan musulmi ya kinkimi takardu ya falla da gudu ya majalisa. A majalisa ya je ya ce wai an zalunci mata. Dan mai Qur'ani zai ce yusikumullahu fi auladikum lizzakari. Te yi fa shi sai da aka raba nasu gadon a gidansu ya kashe tintini. Sannan yanzu ya kinkimi takardu ya majalisa ya ce wai wannan tsarin bai ba. Sannan kuma saboda rashin adalcinsu, mace a wajen rabon gado uku ne. Akwai lokacin da take ya, akwai sanda take uwa, akwai sanda take mata. So ba kowane mataki ba ne mace ake raba dukiya biyu, biyu ko uku, namiji ya ɗauki ɗaya, ita ta ɗauki wa, ya ɗauki biyu, ita ta ɗauki ɗaya. Ba kowane mataki ba ne. In tana matakin uwa ya ne take wannan matakin, amma in tana matakin uwa ko mata ba wannan matakin take ba. Eh, amma saboda rashin adalci sai su zo su yi tarkizi nan, sai ka ji wani ya zo da afkar ɗin cewa dan mai ba da aka zo rabon gado ba a raba daidai ba, a ce namiji ya ɗauki rabi, mace ta ɗauki rabi. Wai nan gurin kuma abin da zai baka mamaki fa, mai da'awar musulmi, mai da'awar musulunci, shi zai zo ya tuhumi Allah cewa a nan gurin Allah bai adalci ba. Wasu sun zo da wannan tunanin daga wani guri, shi ma ya ɗauka ya yi mai ya ara ya yafa. To wannan shine. To wannan ayar kaɗai, walakum fil qisas hayatun, zaka gani a cikin abin da ke cikin ta wanda malaman balaga suka yi magana. Da kuma dama malam Alqadi yana maka bayani ne ka fahimci balagar da Qur'ani yake da shi. Dole ka gane cewa littafi ne nawa? Na Allah subhanahu wata'ala. Sannan akwai al-iltifatu ila al-khitab al-mubashir. Wannan ayat ta zo da lakum ya ulul albab, daga magana, daga waigawa, sannan sai a dawo ana magana da waɗanda ake magana da su kai tsaye. Da aka ja'atil aya kulluha muwajjahatan ila al-mukhatabina. Ita wannan aya ta zo ta fuskantar da zancen ne zuwa ga kamar ga abokan magana nan ana magana da su. Sannan ya ulil albab la'allakum tattaqun, wannan kaji cewa kusantowa ne da wa'azi da kuma tsananin wato ta'alliqul hukm bi maslahatil mukhatibina, hukuncin yara ta yi maslahar da su waɗanda ake magana da su. Da haka manufa a wajen malaman balaga na wannan kiran Allah ya ce ya ulil albabi, fihi tanbihun wa tashrifun wa hassa ala tadabburi. A ciki akwai faɗakarwa da daraja da kuma zaburarwa cewa mutane su tashi su yi tunani. Kaman ma'anar ayar Allah ya ce ya ashabal uquli, ya kuma abuta hankali, tadabbaru hada tashri'a, ku yi tunanin wannan shar'anta wanda Allah yi. Fa inna wara'a ma tarawnahu min al-uquba, abin da kuke ganin abin da zai biya na uquba, hikmatan azima, akwai hikima babba, wa hayatan lil mujtami, sannan akwai rayuwa ga society. Saboda haka ka san wani lokaci yanzu muna cikin masallacin nan muna karatu, sai kai wani yana zaune a nan gurin, sai maga wasu sun shigo da makamai, dididi dididi, an kama duka. Ai kaga a adifar dan adam hankalinka zai tashi. Zaka ga dan me ana zaune a ɗakin Allah mutum bai kuma ku shigo kama dukan shi? Amma ana ce maka wani ya kashe ya gudu kuma ya zo ya samu masallaci ya zauna, ya zaka yi? Cewa za ka ku ƙara mai ba ka ra'ayi ma kafin ka san me ya faru, za ka ga ya kamata a yi mai a tausaya. Amma in ka gane cewa ga abin da ya faru, za ka gane cewa me a yi me haka mutum zai ji. To shi yasa ka ga Allah subhanahu wa ta'ala sai ke so mutane su dinga dubawa. Ka ku kalli uƙubar da za a yi ma wani dan ya taɓa wani, ku kalli abin da zai haifar na zaman lafiya. Ɗaukar wannan matakin shi zai sa raguwa ba za su yi ba, ko kuwa? Amma rashin ɗaukar matakin, yau wannan yayi ba a yi komai ba, gobe wancan yayi ba a komai ba, ba shi zai sa jibi ne ba, shi ke sa jibi yayi. Sannan ayin sai Allah ya ce la'allakum tattaqun wa bayanul gaya.
Ƙarshe Allah ya cika wannan ayar sai ce dan ku ji tsoro, tsoron Allah. Falam yaj'al al-ghayat at-tashri' mujarrad rad'i ad-dunawi. Allah bai sanya makwarar shar'anta kisasi ba, a'a, saboda duniya kawai, bal rabatahu bit taqwa. Allah ya alakanta shi da taqwa wa muraqabatillahi, da kuma jin tsoron Allah. Da haka fattashri'u yuslihu zahir al-mujtami' bir radi. Ita shari'a ta hanyar ɗabbaka doka tana gyara mutane ta hanyar tsawatar da su kada su yi aibu. Wa yuslihu batin al-insani bit taqwa, shi kuma ɗan adam cikin sa yana gyaruwa da tsoron Allah ne. Shi yasa Allah ya tike ayar da ya ce la'allakum tattaqun. Sannan at-tanasubu bainal albab wat taqwa, dacewa tsakanin al-albab da at-taqwa. Da haka al-aql a cikin ayar nan Allah ya hada tsakanin al-aql, ya ce ya ulil albab, wat taqwa la'allakum tattaqun. Da haka shar'antawan Allah madaukakin sarki kaga yana magana ne da masu hankali, masu zuciya tare. Fal aqlu yudriku hikmatal hukmi wat taqwa tahmilu ala imtisali. Shi hankali shi yake riskan me yasa Allah ya shar'anta abu. Sannan shi kuma taqwa tahmilu ala imtisalihi, ita ce take ɗaukan mutane ta sasa su zartar da umarnin Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa na rantse da Allah, a haka yadda mutane ke ganin Saudiya, wallahi ɗan gidan sarauta ya kashe wani, in ka ga ba su kashe shi ba, to sai dai in ƴan uwan wancan ne suka ce sun yafi a biya su diya. Amma wallahi ba wanda zai kashe wani. Na ba da labari na ce kai algata malam, ai anguli ta hango masai, ta ce gidan daɗi na nesa. A ce wai a can ƙasar mutum ya mutu a ganku kun zo kuna mai sallah, kun je kun binne shi, akwai ma wanda ya isa? Ai ba wanda ya isa, saboda ƙimar da ɗan adam yake da shi. Wallahi a ce wani ya mutu wai ba a san ya me ya kashe shi ba, wala ba wanda ya isa, saboda doka. Kuma dama haka ɗan Allah ya ce ayi hasabul insanu an yutraka suda. Ɗan adam yana tsammanin kawai a ƙyale shi ya rayu sagaga babu doka. Idan ɗan ƙasa ne kai ko menene, akwai asibiti. In kuna da ɗan uwa ya mutu, akwai motocin da gwamnati ta aji. In a gida ne, a sanar da su su zo su ɗauki gawan. Ba a yadda ku yi mata wanka ba, akwai waɗanda gwamnati ta ɗauka awa 24 aikinsu shine su yi magawa wanka. In an mata wanka, a kawo ta harami. In sallah kuke nema, a yi mata da lada. Duk sallar duniya, da asuba da azahar da la'asar da magariba da isha'i, sai ka ji ana as-salatu alal amwat yarhamukumullah. Idan an gama sallar ne, to sai kuma a ɗauki wanda ya mutu da motar gwamnati, sai a kai shi makabarta, sai ku haɗa a can a rufe shi. Amma akwai a ganka da ɗan uwanka ya mutu, kun tara unguwa, kun mai kabbara, kun yi sallah kinkin kinkin, an ɗauke shi, za ku gane kuran kwallaye. Eh eh, ko kuwa? Saboda ƙimar da ɗan adam yake da shi. To wai shugabannin da ke kwatanta wannan a ƙasarsu shine ɗan Najeriya zai da kuma yana zagin su, yana cewa Yahudawa ne. Eh, kai ga naka shugaban a nan, ko ɗan hakimi ne wani ya haɗa shi da wani abu ɗan shi, zaka ga in yi wa ɗanka abu, wallahi in ba kana da na gaba da shi ba ci banza. Ba haka ake yi ba? To a can haka ake. Na ba da labari na ce akwai waɗanda suka zo suka kashe wata yarinya, suka gudu, suka tafi Misra, suka je suka zauna a can. Daga nan aka tashi wasu suka je Misra suka zauna da su a matsayin ɗalibai. Shekara 5 suka yi suna mu'amala da su. Suka ƙulla yarjejeniya ta kasuwanci da su. Daga inda aka yi kisan, inda suka yi cewa za su dawo su ci gaba da rayuwa, ya fi kilomita 1500. Suna ganin to tunda sun bar location ɗin da aka yi kisan, kuma bayan shekara 5 za su dawo, kuma wa'yancin suna monitoring ɗinsu shekara 5 suna rayuwa da su a Misira. Ya za a yi a samu sa'ar yadda za a yi a dawo da su a kama, saboda sun kashe wata yarinya kwaɗe sun gudu. To haka ko aka yi, suka shirya yarjejeniyar kasuwanci da su da sunan za su dawo. Ran da suka sauka iyafar aka kama su, ana biye da su. To nan fa ba sai dai yadda hali ba. To.
Ana nan nan ana ta ƙoƙarin matsala ta yi sauƙi, sai ga malami ya hau mumbari, sai ce shi yanzu yana roƙon Allah ya nuna mai ran da za a yi kidnapping ɗin gwamna. Dan Allah, yanzu mai cewa a yi kidnapping ɗin gwamna, tsakaninku da Allah, so yake matsalar ta sauƙi ko yana fatan ta ƙaru ne? To in aka kai lokacin da duk irin wannan convoy ɗin da gwamna ke tafiya da shi ana iya mai ambush a ɗauke shi, to dan Allah, su kuma ragowar mutane a lokacin wani hali suka kai? To ba ma gane cewa wani lokaci bala'i mu muke ƙara roƙo ma kanmu bala'i. Da kuma in ina gwamna ko ina fafutuka saboda ku, ko kuma na ji kullum roƙo bala'i kuke, kuna cewa Allah ya sa ya zo kaina, to yaushe zan tsaya ta taku? Ni ma ba ta kaina zan yi ba. Abin fa da muke kuma, abin da zai baka mamaki, malami mai wa'azi zaka da akan mumbari yana cewa wai Allah ya nuna masa ran da za a yi kidnapping ɗin gwamna. Eh, to kana cewa Allah ya nuna muku, to kana ganin matsalar so take so kake ta sauƙi ko ƙaruwa kake so ta yi? Kaga ƙaruwa kake take so ta yi. Dan ran da duk aka ce an kai matakin da ana iya kidnapping ɗin gwamna, wallahi ba shi zai sa matsalar ta ƙarewa, sai lokacin da Allah ya so ta ƙare sannan za ta ƙare, ko ba shi kenan ba? To lokacin kuma ragowar mutane wa ke ta su? Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. So bari za mu tsaya nan, sai in Allah ya kai mu sati mai zuwa dana so mu ƙarasa da biyar ko za a tashi da biyar ko? Saboda haka jama'a, mu dinga fatan alheri. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Saƙon da nake so in rufe da shi, wannan jan hankali ne zan yi zuwa ga ɗalibai da kuma malamai. Siyasa tana tahowa, kuma za a yi, za ta wuce, kuma tana da lokaci. Duk wanda yake ɗan Najeriya ne, sawa'un malami ne ko zaune gari banza, da kowa yana da iko ya ɗan takarar da ya ga dama, sannan kowa yana da iko ya jam'iyyar da ya ga dama. Ni ma ɗin nan inda zan ga dama sai in fito takara, ko ban da iko? Kaga ina da iko ai. Dokar Najeriya bata hana ni ba in na ga dama in fito takara, ko ta hana? Kuma in tafi a gama kamfen, kuma in zo in ce a buɗe a shafa a yi karatu. Ai dokar Najeriya bata hana ba ko? Ɗan ƙasa ne ni, in na ga dama ina da iko in yi haka. Saƙon da zan aike shi a matsayin nasiha zuwa ga malamai da ɗalibai masu tasowa, su ji tsoron Allah. Farko su sani tsare mutuncin kowane musulmi wajibi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa mana cewa sibabul muslimi fusuqu, zagin musulmi fasikanci ne. Sannan ga Allah madaukakin sarki ya faɗa mana cewa wala tanabazu bil alqab, kar ku dinga difa junanku da miyagun laƙubba. Sai ce bi isa lismul fusuqu ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. To ga wanda yake da ra'ayin zai goyi bayan wani ɗan takara ko wata jam'iyya a matsayinsa na ɗan ƙasa, babu wanda zai hana shi. Idan malami ne zai yi magana akan siyasa, to yayi ta da ma'auni guda biyu: ma'auni na ilimi da ma'auni na adalci. Ma'aunin ilimi, duk abin da baka sani ba kakka shiga dan Allah kai magana akan shi. Sannan adalci, ko kana da saɓani da wani, kakka ɗauko abin da ba nashi ba ka jingina mai ka ce nashi ne. Shi bambancin malami da ɗan jam'iyya kenan. Ka san yanzu a ƙa'ida in kana wata jam'iyya, to mafi lalacewa shi ya fi maka mafi kirkin wata jam'iyya. Ba haka tsarin jam'iyya yake ba? To shi malami bai da wannan damar. Ko ɗan takara ko ba musulmi ba ne, in yi wa mutane abin da ya dace ta fuskar jagorantar su da yi musu adalci, to a ƙa'ida abin da yake na alherinsa shi in ka zo za ka faɗa wannan dan musulmi ne bai wa mutane abin da ya dace ba, baka zuwa ka ce to yanzu shi wannan musulmin wanda ba musulmin nan ba a danna daidan shi, wannan musulmin wannan, kaga zalunci ya shiga. To bambanci tsakanin musulunci da kowane addini, dan haka Allah ya jarrabe mu da ayoyi guda biyu, tawa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba, da kuma wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Abu na gaba bayan wannan da yasa nake wannan shimfiɗar, duk wanda yake da ra'ayin zai yi wani ɗan takara, kana da iko ka je kai a matsayinka na ɗan ƙasa.
Attacking ɗin wani, ka ci mutuncin wani da sunan siyasa, kana ɗalibin karatu, idan Allah kai ƙoƙari ka nisance shi. In kana da wani ɗan takara da zaka goyi bayan shi, to ya faɗi me yayi na taimakon mutane, me kuma zai yi musu nan gaba, sai ka tallata shi based on abin da ya musu na alheri da abin da zai iya yin nan gaba. In shi wannan ɗan takarar yana so a zagi wani, to ya je ya ɗauko ɗan siyasa ya siya mai fili a gidan rediyo, shi wancan ya zagin, amma ba kai da kake sauye da rigarwa ba, ba ruwanka. Yanzu ni nan a nan garin, in zan yi wani ɗan takara, abin da ya na alheri shi mutane suke buƙatar su ji, me kuma muke tunanin nan gaba zai iya na taimakon mutane, sai in tallata shi da wannan, ba sai na ci mutuncin wani ba da sunan wa, da sunan cewa ni magoyin bayan wane ne. So shawarar da nake ba ɗaliban ilimi a babin nasiha, duk ɗan takarar da zaka goyi bayan shi a kowace jam'iyya yake, ya faɗa maka me yayi wa mutane, me zai yi nan gaba, ka tallata shi based on wannan. Rigima, ka je ka shiga rigimar wasu, ka zazzagi wani saboda wani, dan Allah ku kauce ma wannan, ba naku ba ne. Saboda ko ba komai, kana iya ganin 'yan siyasan nan yau rigima ta haɗa su saboda an rabu a jam'iyya, gobe za a iya haɗewa. Kaga kai an bakka a ina? An bakka a ruwa, a ruwan ma kusa da kada wallahi, ko ba haka ba ne? To kakka bari kanka ya kulle, lissafi ya kwaci ma. Ba wanda za mu hana shi ya je ra'ayin shi, amma dai muna da ikon mu yi nasiha da shawara. In za ka goyi bayan wani ɗan takara, ba sai ka ci mutuncin wani ba. Wanda kake goyon bayan shi ya faɗi me yi wa mutane na taimakon su, me zai yi nan gaba. Duk wanda ya zo yake so ku yi alaƙa da shi a matsayin ka goyi bayansa a siyasance, amma bai da abin da zai faɗa wa mutane abin da ya musu na alkhairi, sai dai ya sa ka zagi wani, kai ma ka san in za ka yi ma kanka adalci, ba mutum ba ne da ya kamata ka tallata ma al'umma shi. Saboda haka ni shawarar da nake bayarwa kenan da kuma nasiha. Allah Maɗaukakin sarki ya sa saƙon ya kai ma mutane, musamman ɗalibai waɗanda suke tasowa yanzu, su riƙe wannan a matsayin ƙa'ida. Kana goyon bayan wani? Eh, ina goyon bayan shi. Me yayi na alheri ya faɗa maka, zo ka faɗa wa mutane, shikenan. Me zai musu nan gaba na alƙawari ya cika, faɗa wa mutane. Amma maganan sukan wani ko zagin wani saboda kana goyon bayan wani, wannan ba na malamin addini ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saka da alkhairi.